Mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki 'yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa bane honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, likitoci.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mu rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango bane yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Saboda wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye.
Don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan, sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni? Wai me na yi?
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
A ce an halicci mutum, shi ba zai zauna a gidansa ba, shi kenan kullum kana waje, kullum ba a isa a gaya maka ba, ba a isa ka ce a ce ka bari ba, ballantana ka bari. Iyayenka da suka haife ka ba su isa da kai ba. Allah da ya shirya. Kai, kai, kai.
Mama ayye ayye mama eh mama oh mama ah ah. Mama ina wuni?
Amira, zo nan. Amira, wai yaushe ne za ki saya mana mutunci a gidan nan ne?
Mutunci?
Eh.
Shi mutunci ina ake sai da shi mama?
A gidanku. Na ce a gidanku. Lallai. Yanzu Amira biki san wannan yawon da kike yi kina zubar mana da mutunci ba? Duk inda muka wuce ana yi da mu.
Ni fa mama nan fa na jifa. Shi ne mutane har sun zo sun kawo miki ƙananan maganganu da gulma na.
Eh, saboda kin ɗauke ni sha-sha-sha. Ban san me nake yi ba kenan ko?
Ban san duk abin da kike yi ba.
To ai Hamidan ma da kike magana mama, ga ta can a bakin layi ita da wata ƙawarta.
In ban da yau, Hamida ta kai kwana nawa tare da ita muke wuni a gidan nan. Yau ne kaɗai ƙawarta ta kira ta ta fita. Amma ke kullum kullum sai kin tafi yawon ta zubar. Kullum. Ke bari ki ji in gaya miki. Ina kallon ki ne nake ƙyale ki. Kin san kaza tana taka ƴaƴanta ba don ta ƙi su ba ne? Wallahi Hamira, wallahi Amira, wataran sai kin yi da na sani abin da kike yi. Ai mace ce ke ko?
Ni fa mama ba wani abu nake yi ba, kawai mutane ne suke ziga ki a kaina.
Ba abin da kike yi? Shikenan, Allah ya kyauta.
Amin.
Amira, dawo nan. To babanki ya ce in sanar da ke. Ko ki daina yawon tazubar ɗin nan, ko ya ɗauki miji kowane iri, kowane iri ya baki.
Mama ni? Ni za a ba wa wani sadaka? Ai wallahi tallahi yanda nake san talele yarinyar na fi ƙarfin a ce za a ba da ni sadaka, a dai duba al'amarin mama.
Amira kenan. To bari ki ji in gaya miki. Ƙwarai kuwa ke za a ɗauka a baya sadaka.
Ni gaskiya sai an duba, ban yadda ba wallahi mama.
Wai me yasa mutumina koyaushe kana cikin wani kunci haka da rashin walwala? Wai me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Abin da yasa kullum sai in dinga ganin ka a misali cikin ɓacin rai haka, kana yawan yin tsaki.
Haka ne Laminu. Abubuwa ne sun taru sun min yawa.
To ai na ga kai baka rasa jin daɗi na duniya ba, baka rasa wani walwala ta rayuwa ba, kuma ga ku da wadata nan. Amma nake ganin bai kamata a ce ka shiga irin wannan yanayin ba.
Laminu kenan, kana nufin masu kuɗi ba su da damuwa?
Eh mana.
To ka canza tunaninka. Kowa da irin tashi matsalar.
Siraja na yadda. To kai menene naka matsalar?
Matsala ta Jidda.
Jidda kuma? Wani abu ta maka Jidda?
Yarinyar tana shiga 18 ɗina ne, amma kuma zan yi maganinta.
Wai wani abun ta maka yanzu?
Tana ƙoƙarin cin zarafin Hamida a idona. Kuma ba zan taɓa bari ba.
Ta! Lallai ta tafka babban kuskure.
Kuma wai shin ita bata san cewa ko matan sun ƙare a duniya ba zan taɓa santa ba?
Allah sarki.
Ka san menene mutumina?
Ina jin ka, ka faɗa.
A shirye nake da in dai Hajiya bata amince da aurenmu da Hamida ba, mai auren sirri.
Auren sirri?
Tabbas zan yi auren sirri.
Gaskiya ne. Ko ni ne nake wa wata yarinya san da kake wa Hamida, wallahi ni ma zan iya yin haka.
Shi sa fa nake son zama da kai, saboda kana son duk abin da nake so.
Ai abin da yasa so ɗaya tak ake yin rayuwa. Me yasa in ka samu dama ba za ka more rayuwarka ba?
Gaskiya ne kuma hakan.
To, ka gani? Allah ya tabbatar da alheri.
Amma amu.
Eh, ba komai.
Laminu, Laminu.
Eh, aka ne Suraj.
Allah sarki Rashida, kin san gaba ɗaya rayuwar ne cike take da ƙalubale. Wata ran ai nasara, wata ran kuma a samu akasin haka.
Sabida na ji ana cewa ke 'yar tsuntuwa ce.
A'a, Rashida, ya kamata a ce ku da kuke ƙawayena, bai kamata a ce kuna kamun an ce an ce ba. Fa'iza ba haka take yi min ba. Dan Allah dan Annabi, duk ranar da kika ji an ce miki an ce a waje, to ki dinga riƙe abinki idan har ba za ki iya kare min ba. Sabida ni da ki kawo min wannan maganan, gwara in ji an ce ga can ana damba da ke a waje. Idan na tambaya akan me, a ce akan an zage ni ne ko kuma an kira ni da wani suna da bai kamata ba.
Allah sarki ƙawata. Ban san ranki zai ɓaci ba. Ji na yi mutane suna magana a kanki. Ban san zai ɓata miki rai ba. Ki yi haƙuri.
Mu je in raka ki.
Allah ya kyauta.
Yar tsintuwa suke ce miki Hamidu zani so, ki kwantar da hankalin ki sirajini mijinki ne.
Hamida.
Hamida, wai me ke damun ki ne? Kin gan da kika rame kika susuce kuwa? Duk kika fita hayyacinki?
Umma, ni fa ba abin da yake damuna, ke ne yake matsawa wai dole akwai abin da yake damu.
Ya za ki ce ba abin da yake damun ki? Gashi nan duk kin yi wani iri ba kyan gani, Hamida. Hamida, na ga biki taɓa ɓata min rai ba, amma a yanzu kina ƙoƙarin ɓata min rai.
Ki yi haƙuri Umma, ba wani abu ba ne illa akan irin mafarke-mafarken da nake yi. Shi ne gaba ɗaya nake jin ba daɗi duk da mafarki ne.
To shi ne za ki ce ba komai ba, me ke faruwa faɗa min in ji.
Umma, na yi mafarki wasu mutane sun watsa min acid a fuska na. Har an kai ni asibiti, kuma asibiti sun ce sai an yi min dashen fuska miliyan 15.
Hamida, miliyan 15? Ina za mu gan shi? Hamida, ni tun da aka haife ni ma ban taɓa ganin miliyan 15 ba. Kai, ƙaryan da zan miki ko a takarda a rubuta ban taɓa gani ba Hamida. A yanzu a ce miliyan 15 ina za mu gan shi?
Umma, ai mafarki ne kuma a mafarkin ma an nuna Suraj ya biya.
To, Allah sarki Siraj.
Sannan kuma Umma aka yi min sharrin sata aka kore ni a gidan nan. Na je na faɗa hannun wata mata mai zaman kanta. Daga ƙarshe dai na dawo kuma sannan aka ci gaba da neman rayuwana da filo.
Kai, ƙarya ne Hamida. Wa zai kashe ki? Wa zai sa miki fulo ya kashe ki? Yarinyar kirki ke mai zuciya mai kyau, zuciyanki tsarkakakkiya. Wallahi ba abin da zai same ki, Hamida.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sun da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Lafiya dai na gan kun yi jungun haka.
A ba komai. A fito lafiya. Kin ga Hamida, kar ki sa wannan a zuciyanki. Duk wannan tsiyataku ne kawai na mafarki. Amma in Allah ya yarda ba abin da zai faru da ke ‘yata, ‘yar albarka.
To Umma.
Hamida ta.
Wato wata irin weza ake ne yanzu.
Kai! Weza?
Wallahi tallahi. Abin yayi.
Ai zan gaya ma mutumin ka ne yake shan weza ai.
Mutumi na wa kuma wa?
Wallahi in ba a yi wasa ba wallahi zai haukace.
Wa?
A Suraji mana.
Siraj?
Ƙwarai kuwa.
To Siraj me kuma yanzu?
To bari ka ji na gaya ma haka ice wallahi in dai Hajiya bata aura masa Hamida ba wallahi zai yi auren ɓoye.
Siraj ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Siraj ɗin?
A haba.
Auren ɓoye? Auren sirri fa kenan.
Shi fa.
Subhanallahi. Ban san taɓo Siraj ta kai har haka ba.
Ku ne dai misali duk da ina tare da shi dai. Ku ne ina zaka kuma?
Zuwa zan na same shi.
A'au.
Amma kai da ya gaya maka wannan abin bai ka gaya maka wani ƙoƙari kai akan sa.
A to ni Allah na to ma wuta zai faɗa ba shikenan mutum misali mutum.
A ni zan je na same shi wallahi ba zan bar shi so hanya haka ba.
A kaga kaga. Wai son sai yake. Allah na tuba ni na ruwana tunda dai na riga na gaya ma kai tsaga hauka dai. Tunda dai abin ya zama haka. Bari ma in tashi. Haka ma yayi? Ga ya can koya bi shi. Allah ya sauke.
Najib ya?
Siraj.
Ya gari al'amura.
Alhamdulillah wallahi ina mota na ganka da kafa.
Wallahi ina ɗan motsa jiki ne daga nan kuma in na gama ina son je majalisa.
Okay. Kuma gashi dama neman ka nake sai ga ka a titi a banza.
To ya aka yi?
Alhamdulillah.
Laminu ya bani labarin abin da kake shirin yi.
Na me fa?
Suraj, magana auren sirri tsakaninka da Hamida tun da Hajiya ta matsa ba ta son auren. Yanzu ka zaɓi ka bijirewa Hajiya akan wata?
Hamida ba wata bace, zuciyata ce.
To gaskiya ni bana goyon bayan ka akan wannan al'amuran.
Najib, in baka goyon bayan wannan al'amarin, to hakan yana nufin baka son abin da nake so? To in dai ku haka ne, to abotarmu da kai ba ta da amfani.
Me kake nufi da wannan maganar?
Babu ni ba kai.
Hafsa! Hafsa! Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta
sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Shine kawai. Tunda har ba za ka so abin da nake so ba.
Suraj, ka san me kake faɗa kuwa? Babu ne babu kai?
Ni dai ita na zaɓa yar tsintuwa daga Allah ne bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne. Yar tsintuwa soyayyarta.
Ni kan ba shi ne nake bani labari ba kuwa?
Shi ne mana.
Amma Hamida kina so ki babban kuskure. Sunan shi Usman ko?
Ba dai Usman ba, Siraj dai ko?
Yawwa, Siraj ko? Yandi irin hidimar da ya muku? Shine akan wani mafarki zaki canza ra'ayi akan sa?
Ba za ki gane ba ne Sumayya. Tunda Suraj ya shigo rayuwata nake fuskantar matsaloli da yawa.
Ni ban ga matsala ba wallahi a nan. Amma ba akan Amira ba ne? Da wannan mafarkin kuma da kika ce kin yi?
Ba shi kenan ba. Kusan ban gaya miki abubuwan da suka faru ba. Mahaifiyarsa ba ta son aurena da Suraj ko kaɗan. Akwai wani ɗan daba sunansa Rabi ya addaba wa rayuwata, sannan shi kanshi Suraj ɗin ya hana sa sukuni.
Wai ba rabon abu ba?
Yes, kin gane shi.
Na san dai yana son ki.
Kwarai kuwa, Suraj yana so na sosai.
Kuma fa ba a gida ɗaya za ku zauna da uwarsa ba.
Haka ne.
Hakan ai ba matsala ba ce. Ke dai kawai ki ce kin hango wani.
Sumayya ba za ki gane ba ne. Mu je kawai ki raka ni.
Wai ku dube da rayuwa ta juya mana baya. Kamar wani wadda aka tsine mana ko aka mana baki. Oke, abin ma dariya ba ku kenan?
Oga, shi ne kamar ka ce tsine mana kai. Ai ba kama ba ne oga, tsinannu ne mu.
Kai ku dakata. Ko yau sai da babata ta shi mun albarka kafin da fito. Ta ce Allah ya ma albarka gogon baba. Wai me kuka mai da ni ne? Wato kun mai da ni abin dariya ne? Ko ku akwai wani abu da yake ba ku dariya a jikina?
Idan babu ta shi maka albarka, ya kuma za ka yi tsinuwar jama'ar gari?
To ni da kuke kallo na, tsinuwar babu abin da za ta yi, wallahi tamkar taki ne a jikina.
Wallahi oga, tsinuwar ma kamar siliminti ne a jikinka ba taki ba.
Me kake nufi kenan?
Wallahi oga, rami na kana yi.
Kai, bannan, ka tashi ka ware gaban nan gun. Dan uwar kai. Wannan yaron bashi da hankali. Na kori wannan mahaukacin. Yanzu ina so za mu yi shawara da ku.
Muna ji oga.
Gari fa ya cuta. Ya kamata ko da gida ɗaya ne yau mu samu mu ƙetara.
Oga, in sun tiri fa yanzu yawo suke a garin nan. Duk layin da ka shiga 12 tana yi kullewa suke yi.
Ya za a yanzu?
Ina da shawara oga. Oga, ya kamata mu zuba sarauta Allah ido. Kar ka manta kai kake min faɗa akan wannan musancin da nake yi. Yanzu kuma za ka ce a ɗana?
Ka yi tira. Ka ware kai ma gaban nan dan kai, ka ware da ce. Ba na buƙatar ganin ka. Ba ka ware ba ne?
Oga, maganar da ya tile yake gaskiya ce. Kakka manta kwanaki a gabana ka bashi shawara ya daina wannan musancin ya dawo a bashi sana'a. Kuma yanzu ka garo wannan layin.
Ya malam, an dace?
Ba a dace ba. Wato da na je sai na samu cewa Malam Adamu Allah ya masa rasuwa.
Allahu Akbar. Sarki. Rayuwan kenan. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya gafarta masa. Amma malam ba a samu waɗanda suka zo neman Hamidan ba?
Amma na samu labarin cewa sun je gurin Malam Adamu sun yi magana kuma ya yi musu alƙawarin duk inda nake zai nemo ni kuma zai gaya mu. To ba a yi hakan ba sai kuma ta Allah ta kasance.
Allahu Akbar. To yanzu malam ba su ajiye komai ba.
Ƙwarai da gaske.
Malam, amma dai ba za su ƙwace min Hamida na ba ko?
To abin da nake so ki sani, duk ƙaunar da muke wa Hamida ko kuma kike mata, ki sani akwai ranar da za ta yi aure kuma za ku rabu.
Malam kenan, ai aure ka ce. Ina so in ga ranan da yau gashi Hamida za ta yi aure, ni da kaina zan ɗauke ta in kai ta har ɗakinta sannan in danƙa ma mijinta amana. Kai, ranan malam, me zan yi ne? Farin ciki zan yi ko kuka zan yi saboda daɗi?
Hajiya, na fahimci cewar Allah ya jarabce ki da son wannan ɗaki.
Na'am.
Kuma gaskiya ya kamata ki so ta.
Malam, malam, ka danga sa mun jaye, ka ce ya jarabce mu da ni da kai, saboda kai ma kana son ta.
Gaskiya ne. Kuma abin da yake burge ni da ita yarinya ce mai basira, yarinya ce mai ladabi, mai addinin Allah.
Kai.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ga.
Wayo, na shiga uku. Haba Jidda.
Me haka? Ka zo ka wani firgita ne.
Ko kin firgita ni, ni ma a firgicen nake. Wallahi da na ji ana nema na a waje, wallahi na ɗauka abokina ne, wai ashe ma ke ce.
To menene?
Wallahi na gode Allah da ba wanda ya gani.
Ah, ban gane ba. To menene idan an gani da kai?
To kin san unguwar nan tamu ba irin unguwar ku ba ta GRA. Kin ga billahi allazi la ilaha illa huwa in aka sake aka gani. Yau huɗubar da za a yi masallaci wallahi sai an zayyane ni kaf dan in gaya miki.
Shikenan to na ji.
Amma baka ga kira na ba ne?
Wai Jidda, ke ce kike kira na da baƙuwar lamba?
Eh, ni ce na kira ka.
Ai na, ai ba na ɗaga baƙuwar lamba.
Saboda me?
Saboda ke tumurmura. Wallahi tallahi.
Na san kana ɗaya daga cikin manyan abokan Siraj.
Ah, sosai ma kuwa. Siraja, ni ke zama na zage abun nan. Eh.
Na yi iya ƙoƙari na domin na ga na ci galaba a zuciyarsa akan wannan yarinyar. Amma abin ya ci tura. So sai na yanke shawara, me zai hana na biyo ta ɓangaren abokanansa ko akwai wani abin da za a iya taimaka min da shi.
A'a, ba ruwana gaskiya tsakani da Allah ba zan yarda in cutar da abokina ba. Ni da wallahi ba zai yiwu ba.
Yanzu kai Laminu, menene abin cuta ana?
Ai idan na taimake ki, kin ga na cutar da shi, kuma ni kin ga kin ga haka? Wallahi ba zan iya taɓa cutar da abokina ba. Ko me za a yi a rayuwata, saboda amana ce tsakanin ni da shi.
Ko da ɗan wannan ne?
Wallahi kina firgitar da ni.
Shikenan, tunda baka so ba.
A'a, ya a bari wa gaya miki? Haba. Haba. To bari ki ji. Zan baki wani info, zan baki wani information. Information.
To shikenan, ina jin ka.
To Siraj zai yi auren sirri da Hamida.
Me ka ce?
Amma dan Allah, dan Allah, na san ki da sirri dan ya Rasulullahi, ni ba na son ki gaya kowa. Tunda abun ba wani mai ciwo ne a zuciya ba. Barantana a ce za ki je ki tashi hankalinki ko ki ce za ki rigima. Wannan dai kawai na gaya miki ne, na san ku mata ba ku ruwanku da faɗa. Yawwa, wallahi auren sirri zai da Hamida. Wallahi kin ji na gaya miki daga ni sai ke ba wanda ya sani. Yawwa.
Kar ka damu, kar ka damu, ba komai.
Hamida, kamar ba ke ba.
A'a, ni ce mana.
Amma kuma fuskarki ta zamo mararrabar farin ciki da baƙin ciki.
Kawai yanayi ne ya zo da haka, amma ni ba abin da yake damuna.
Don Allah Hamida ki gaya min. Zan iya yin komai saboda na saka ki farin ciki.
Za ka iya yin komai?
Ƙwarai da gaske.
In dai za ka iya yin komai saboda na farin ciki, to wannan lokacin ya zama shine na ƙarshe da zan ƙara ganin ka a nan.
Amma Hamida, wannan wani irin wasa ne haka Hamida?
To wa ya gaya maka wasa nake yi?
Amma dai na san ba da gaske kike wannan maganar ba.
Suraj, mahaifiyarka ba ta son alaƙar mu. Idan har da gaske ina son farin cikinka, to dole zan baka gudunmawa wajen yi wa mahaifiyarka biyayya.
Hamida, dan Allah komai zai wuce, kuma ina so ki sani cewa babu wani dalili da zai sa na rabu da ke. Matuƙar zan mallake ki, a shirye nake da na ƙetare kowace iyaka, Hamida, dan Allah.
Suraj, irin wannan son yana da haɗari sosai. Zai iya hallakar da kai, don Allah ka rage.
Da a ce maragin a hannuna yake, da tun da daɗewa na riga da na rage shi.
Ni zan koma.
Hamida, ba na son mu wuce wannan watan ba mu yi aure ba.
Watan nan. Suraj, ni fa zuciyana ta fara canja ra'ayi a kanka. Ina son in samu nutsuwa tukunna.
Kar ki mai da soyayyen baya Hamida.
In bai ta koma ai da sauƙi.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina.
Mene? Sai ba mu abin da kake kai kaɗai sai wani huci kake kana tauna, wai me yake faruwa ne?
Ka san yadda muka da mutumin ka kuwa?
Wa fa?
Siraji mana.
To.
Mun haɗu da shi, na gaya masa ya daina tunanin auren sirrin nan da yake.
Bari in fito a mutum in gaya ma, kai ma wallahi kafiya a zarbaɓi na jin Allah.
Azarbaɓi kuma?
To ina ruwanka da yadda ya zaɓi zai rayuwarsa. Hmm?
Ok.
Na gane. To idan ba za a faɗa masa gaskiya ba, me ya amfani abota da shi kenan?
Kai haka kake gani.
Ƙwarai kuwa. To a ƙarshe ma cewa ya ce tun da ba na son abin da yake so, to abota ta da shi ma ba ta da amfani, kawai babu ne babu shi.
To yanzu wa gari ya waya. Yanzu banda azarɓaɓ irin naka da shiga sharar ba shanu, yanzu ga irin abin da ya faru ke.
Kana ji ko? In dai abota ma irin ta ce, to gaskiya ni ba na ma buƙatar ta a yanzu. Kana tare da mutum, in dai ba za ka gaya masa gaskiya ba, ya kauce a hanya ya dawo kan hanya ba, to wallahi abotar ta kama da gaskiya ba ta da wani amfani kawai.
In faɗa maka wani abu, Najib.
Faɗa mun.
Kana ji na? Da za ka yi amfani da abotan nan taka da Siraj, da ka more shi kamar ni.
Laminu, abin da ka riga ka sani ne, ni ba ɗan zaman banza ba ne ba. Ina da sana'a, ina da abin yi.
Me kake cewa?
Kai zaune gari banza ne, shi yasa kake ƙoƙarin mai da abota sana'a. Ai ba shi da amfani kana tare da mutum ba za ka iya gaya masa ba.